Assalamu alaikum. A ‘yan uwa, a yau za mu yi magana kan kusan in ce abin da ya fi komai amfani a cikin harkan AdMob, shi ne sanya account ko kuma payment account. In na ce payment account, abin da nake nufi, ina nufin account ɗinka na banki wanda Google za su biya ka through wannan account ɗin. Dole you must be careful wajen sanya shi. Dole komai ka tabbatar is accurate. Dole komai ya kasance daidai. Saboda da ka yi kuskure, to it's like kamar ka yi missing wahalan da kake yi. Zo dai za ka iya editing, amma kuma you will just suffer, za ka sha wahala, ko kuma dai za ka zama disappointed. So dole ka tabbatar cewa everything is as accurately as possible. Ka tabbatar cewa duk abin da ka sanya daidai ka sanya shi. So lallai account ɗin da ake amfani da shi, preferably sun fi son domiciliary account. In muka ce domiciliary account, ana nufin account ɗin da ke karɓar dala. Account ɗin da za a iya turo ma dala ya receiving. But our local bank account baya receiving dala. Baya receiving dala, sai dai ya receiving naira, saboda naira account ne. Akwai naira account, akwai dala account. Dala account shi ake ce ma domiciliary account. To that domiciliary account preferably an fi buƙatarsa, amma idan baka da shi kana iya sanya naira account ɗin. Sai dai the only thing, idan aka turo maka kuɗi, to ba za su shigo in dollars ba. Automatically bankin zai canza maka su according to the change rate na bankin. Because in ka shiga banki za ka dinga ganin allon canji. Za ka ga wasu suna sayan dala 357, wasu 355, depending on nawa suke sayi. So misali an turo maka dala 100, su kuma suna saye 357, automatically za ka ga sun tura maka 35,700. Wannan 300n ita ce ribar su. Idan kuma dala account ne, za ka ga dala ɗarinka. Sannan kuma shi advantage na dala account, shi baya da charges, kwata-kwata baya da charges. Babu wanda zai taɓa ma 0.0 dala saboda ka yi wani transaction. Duk abin da za ka yi transaction na receiving kuɗi da cirewa da barinsa a ciki ka aje for years, nobody will touch a cent out of it. Shi kuma naira account yana da charges. Akwai ATM charges, akwai menene charges, amma shi ma dala account ɗin idan kai mashi ATM, wato dala card, in kai mashi dala ATM, to shi ma za su dinga cire dala 25 every year. Amma dai kar ka yi, so that ka dinga zuwa kana cire kuɗinka, kana cire dalanka a banki, so that sai ka je wajen saidawa, sai ka je ka sayar. Kaga ba za ka samu wani charges ba. Advantage ɗin yin ATM ɗin, za ka iya amfani da shi wajen sayayya online kamar AliExpress ko kuma wasu irin su eBay, su Amazon da sauransu. To wannan kenan. Bayan ka shigo home naka kamar yadda muke gani, so sai ka shiga sidebar naka. In ka shiga sidebar, sai ka tai payments. Idan ka shiga payments, a ƙa'ida ba za su baka daman sanya account ɗinka ba na banki har sai in kuɗin da ka tara sun kai matsayin dala 10. Idan kuɗinka ba su kai dala 10 ba, to ba za su baka daman sanya account na banki ba. Why? Because akwai threshold, abin da suke ce ma threshold. Akwai matakin da sai mutum ya kai sannan ne za su ce ya sanya account na banki. Sannan kuma akwai matakin da sai mutum ya kai sannan ne zai iya cire kuɗi. Kamar yadda na faɗa, dole sai ka tara dala 100 sannan ne za ka iya cirewa. Sannan kuma dole sai ka kai dala 10 sannan ne za ka iya verifying na account ɗinka, both PIN verification da kuma ID verification, wanda aka fi sani da KYC. To yanzu wannan account ɗin ya kai dala 10, saboda haka za mu ga yadda za mu yi ko kuma yadda ake sanya account ɗin. Bari mu saurara, bari mu jira ya yi loading. Yawwa, ga payment page ɗinmu ya buɗe. So idan kuka lura a earnings ɗin nan wajen ya kai dala 10. Kamar yadda kuke gani, ga progress bar na earning ɗinka, ka samu 10%. So idan ya gangara ya gangara, wannan progress bar ɗin ya cika ya kai dala 100, to you can send or you will just receive your alert. Za kawai ka samu alert ne automatically ba tare da wani request ɗin ba, saboda ka riga ka sanya payment ɗinka. A nan sai ka shiga add payment method. Idan kuɗinka ba su kai dala 10 ɗin nan ba, kamar yadda na faɗa, wannan za ka gan shi ya zama ash kenan, ba za is not clickable, ba za ka iya clicking ɗin shi ba, ko ka yi clicking ba zai je ba. Amma da ka ga ya koma blue, to kenan ka kai threshold ɗin da ake so ka sanya a payment account. So yanzu sai mu sa add payment method. Muna so mu zaɓi method ɗin da muke so a yi amfani da shi wajen biyan mu. So a nan, let's wait. A nan method biyu ne. Akwai add new check details, akwai wire transfer. So idan ka tashi kai ka sanya wire transfer.
Be careful, wire transfer. Be careful, wire transfer za ka sa. To, gashi ya buɗe maka wannan. Beneficiary ID is optional, ka ƙyale shi. Duk abin da suka ce ma optional, kawai rabu da shi. Name of the bank, name on bank account, sunan bank account ɗinka. Sunan bank account naka. A nan wajen sai ka rubuta sunan bank account naka, gashi. So bayan ka rubuta, sai ka rubuta bank name. Bank name shi kuma sai ka sa, let's say idan GT Bank ne sai ka sanya shi, idan ba GT Bank ba ne sai ka sanya sunan bankin ka na gaskiya. Kar ka kula ka sanya sunan daidai. Yawwa, to gashi mun sanya payment details kamar yadda ake gani. A beneficiary ID dama sun ce optional ne, mun bar shi. Sai name on bank. Name on bank suna nufin sunan da kake amfani da shi a bankin. Saboda haka sai na sa sunan da nake amfani da shi a banki. Sai bankin shine Guaranty Trust Bank, ba wai in ce GT Bank ba ko UBA. In ka san abbreviation ne bankin ka, to ka sanya shi in full kawai. So kamar misali irin su masu GT Bank, UBA, I think akwai wani banki IBTC yake ko, I can't remember dai, ko ma dai menene, in ka san abbreviation ne sunan bankin ka, to ka sanya shi in full. So sai Swift BIC. Shi wannan Swift BIC ɗin kowane banki yana da shi. Wasu 'yan kalmomi ne kamar yadda kuke gani, kowane banki yana da shi. So idan kana buƙata, ko ka je bankin ka tambaye su, ko kuma kai googling ka sanya Swift BIC ko kuma Swift code for Zenith Bank, for First Bank, for Heritage Bank, for UB, anything da abin da bankin ka, depending on your bank. To da ka gama wannan, intermediary bank, ask your bank, FFC, wannan duka ƙyale shi, sai ka bar shi wannan set as primary payment method. To the payment method may need to be verified. If you make this your primary payment method, payment may be delayed. Eh, za a verifying, za su yi verifying na cewa bankin da ka sanya kuma ka sanya shi a account ɗin da ka sanya kuma ka sanya shi primary, is it capable of receiving the money? Zai iya receiving kuɗin? So za su jaraba shi before su tura ma kuɗin, za su jaraba su gani idan yana zuwa, sannan sai su turo maka kuɗin ka gaba ɗaya. So wannan shine yadda ake, sai ka sa save. Wannan shine yadda ake sanya payment method a Google AdMob account ko kuma AdSense account. Thank you very much for watching. Kar ku manta ku sharing, ku yi liking, ku yi comment, sannan kuma ku yi subscribing na channel ɗin for more videos. Thank you very much and have a nice day.